Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai ga mu ga darasi mai suna al-istifham, wato kuma a ce tambaya kenan. Adawatul istifham, tools ɗin da ake amfani da su wajen kira. Da farko dai akwai alhamza, a da kuma hal. To su wa'annan biyun, al-ijaba bi na'am kaza aw la kaza. Wato idan wani ya yi amfani da su wajen tambaya, amsar da ya kamata ku bayar ita ce ku amsa da e yayi ko kuma a'a bai yi ba. Abun da yake tambaya kenan. Sai kuma akwai mata lizaman, wato ita kuma wannan idan za a yi tambaya akan lokaci ce. Sannan kuma aina lil makan, ita kuma aina tambaya ce ake akan guri kenan. Sai kuma ma, ita kuma wannan tambaya ake akan abun da baya da ƙwaƙwalwa kenan. Ma li ghairi al abun da baya da ƙwaƙwalwa. Sai kuma kaifa lil hal, ita kuma idan an yi amfani da kaifa ana tambaya akan halin mutum ko kuma ya hali yake. Sai kuma akwai kam lil adad. Kam idan kuma mutum zai tambaya kan adadin abu shine zai ce zai amfani da kam wajen tambaya. Sai kuma akwai man lil aqil, idan za ka yi tambaya akan mai ƙwaƙwalwa, wato mutum kenan, sai ka yi amfani wajen tambaya sai ka ce man. Sannan kuma akwai limadha asbab, idan mutum ya wani ya amfani da limadha cikin tambayarsa, wato yana son ya san miye dalili, asbab. Sai kuma abu na ƙarshe a cikin istifham shine types ɗin istifham. To shi ma yana da types guda biyu. Akwai type na farko shine haƙiƙi, yuradu bihi ijaba, wato wani tambaya a yi maka tambaya ana jiran amsa. Sai kuma majazi, la yuradu bihi ijaba, wato a maka tambaya amma ba a buƙatar ka amsa ta, kamar wasu ida tambayar dai ne, wato ni za ka yi wa haka ko ƙaƙa. Shi dai ita wannan kalar ta tambaya ta majazin nan ba lalle ne mutum ya bada amsa ba. Fatan dai kun gane.